Ni ne Aliyu Jita zakin maza, ni ne na dauri, ni ne namijin guza. Waƙa nake idanu ba sa giza.
Haba, hey!
Baban Chinedu, ita al'adar farar kujera, in har ka riski kanka ka zauna a kanta, to babu makawa, babu shakka sai ka waiwaya baya, ka juya da ka ji kuma matsalar ka kai.
Na, to abin da an ce shi ka yi ba shi ne za ka yi ba?
Kai ba mawaƙi ba ne?
Kai mawaki ne mana.
Haka za mu yi da kai? To al'adar farar kujera, in dai ka zauna a kan farar kujera, za ka juya baya, kar ka sake juya baya. Za ka juya baya, za ka ɗauko mana wani mawaƙi wanda ya gabata ko kuma yana nan yana yi, amma dai shi na gargajiya ne, irin masu buga kotso, masu buga ganga, masu buga gurmi, masu buga da sauransu.
In waga, sai in ɗauko shi.
Eh, sai ka ɗauko guda ɗaya, sai ka yi mana waƙarsa guda ɗaya. Amfanin hakan saboda mawaƙa na yanzu su san cewa suna mantawa da kalamansu na Hausa, suna ɗaukan wasu. To kuma ga ka kan farar kujera.
Oh, sai yi waƙa shi ba?
Eh, yauwa.
Oh, to duk da Hausawa nawa ba kyau sosai.
Na'am.
To sai in ɗauko wakan babanmu. Shi ubanmu ne a wurin waƙa.
Na'am.
Kuma ubanmu ne a garin da na fito.
Na'am.
Kuma ubana ne a garin da na fita.
Na'am.
Baba Shata kenan.
Okay.
A yanzu wanda zan waƙa, waƙa zan yi da sunan shi. Haji Garba. Baba ya ga mani da Haji Garba. Wannan zamani da muke a ciki, da Shata na da ran shi, da idan har na fito waƙa zai ce namu ya gado. Haji Garba. Tun ina ƙarami na Funtuwa, idan na je gidan Shata zai kalle ni ina yaro ya shafa mani kai ma da. Wancan lokaci da ina yaro, in Shata ya dafa min kai, ban san me zan yi gaba ba, ashe ko wajen waƙa. Yanzu baba ko dabaran sha gashi kuma ina waƙa. Baba ka
yafe mashi dan adam.
In je gona shan mai bana.
Na'am.
A gidana mai barna. Ko ya gani uban mama me ya kama ni da
tijo.
Ya haƙuri da Hausawa nawa sai.
Eh, ba komai.
Ya kama na, ya kama na. Ya da shi a guri.
Eh, dama haka ne ai. To amfanin farar kujera kenan, don ta nuna wa mawaƙan yanzu cewa ba fa sa amfani da irin kalamansu da suka wuce. Su mawaƙan da za ga suna amfani da wasu kalmomi na Hausa, kuma Allah ya ba su fikira da basira, sukan iya zaƙulo kalamai a ko ina suke su faɗe shi, saboda me? Suna amfani da original wa maganganu.
Asalin Hausawa da ana yi ci, mutum ko a huda ne an hako shi, in an yi Hausa din zai ce wannan shine Hausawan gaske.
Gaskiya ne.
Amma yanzu Hausa din dai ana mix. Yanzu ana haɗa shi da nan, ana haɗa kare da doki ba na Hausa.
To yanzu Baban Chinedu za ka tashi kuma ka shiga cikin ɓangaren murya.
To shi kenan.
Sai an jima.
Thank you very much.
Na gode sosai.
Baban Chinedu zan koma Nijar. Zan yi aure, Baban Chinedu zan koma Nijar. Me yasa ni nake ta so in koma can? Wata rana na je ni wasa Nijar. Faletu Kwangire a can na yau wasa. Ni ina wasa sai na hangi Zainabu. Zainabu doguwa fara kyakkyawa. Sai na ce waccan wai ina take ta zama? Sai a ce mun tana Yamai a can zaba. An ka ce mun haro banda ɗakinta. Can Zuwan Zainabu sai ta ce mu yi hoto. Zainabu ta ce mu ɗauki hotuna baba. Sai ta ɗauke mara ta yi haka mu ɗau hoto. Da ta ɗau hoto sai na ce ta tura mun. Da ta tura mun sai na ce ina Zainabu, wannan hoton na wayar ki bai da kyau sosai, amma wayata na da kyau ƙwarai sosai. Sai na ɗauke wayata sai na yi hoto. Sai ta ce Baba Chinedu to ka tura mun. Sai na ce ni wayata ba ta turawa, sai ki ban namba don in tura ta WhatsApp. Don wayo dama ni in an so nambanta, ni ina so dama in samu nambanta. Sai na ce ke waya ta ba ta turawa, sai ta ban namba don in tura mata hoto. Ni ko dama ashe kaina zan turo. Sai na ce ki je za na tura maki hoto. Da ta je ta tafi sai na ɗauko. Da na ɗauko lambar sai na kama kiranta. Sai yayanta ya ɗauki lambar wayarta. Sai ya ce waye ke kiran wayata? Sai na ce ba kai ne nake biɗa ni ba. Sai na ce ina mai wayar take ba mu. Sai ya ce Zainabu ta fita tana zuwa.
To masu kallon mu, barkanku da jimirin kallon wannan shiri mai taken Murya. Barkanku da shigowa wannan zaure, zauren tattaunawa. Kamar yadda kuka sani, al'adance wannan zaure ne da za mu tattauna da bako na musamman da ya shigo mana wannan zaure, ko kuma in ce wannan shiri na Murya. To babban bakon namu ba kowa ba ne illa Baban Chinedu, wanda a yanzu haka zan gabatar muku da shi. Baba, sannu da zuwa.
Na yi sannu da zuwa ne.
To masu kallo da ni gaba ɗaya za mu so mu san sunanka na gaskiya, shin Baban Chinedun ne ko kuma wanne ne?
Sunanki na gaskiya Yusuf Haruna Funtuwa. Amma wanda ya fi sani ki Baba Chinedu Ogorongodo, dan gidan Maman Gende.
Wannan a ɓangaren acting kenan. To a yanzu muna so ka koma ɓangaren mawaƙi, ka koma Bakatsinanka, ka koma Bahaushenka, ka cire glass ɗin nan, kai wa masu kallon mu magana su gane shin Baban Chinedun nan da gaske Inyamuri ne ko kuma Bahaushe na gaske. Fito a Bahaushen.
Tawo. Wata sabuwa.
To masu kallo, Baba Chinedu kenan ya fito mana a Bahaushe. Baba Chinedu, an sha gwagwarmaya a ɓangaren acting, kuma sai muka ji katsam ka zama mawaƙi. Shin menene sirrin? In hagu ta ƙi ne sai ka koma dama, ko kuma yaya abin yake?
Ba hagu ce ta ƙi ba, aka tafi dama. Dama can da damar da hagu tare ake haɗawa ake cuɗa juna. Dama can ko da nake harkar fina-finai, dama ina haɗa ta da harkar waƙa. Sai dai ban mai da hankali A ɓangaren waƙa ba.
ɓangaren waƙa ba. Sai da kai zama wani a can.
Yawwa, yanzu akwai wata waƙa da na taɓa yi, na taɓa rerawa ta fim ɗin wani fim Labule, wanda Adam A. Zango da Shamsiyya Kansakali suka hau. He na ɓoye suna na ce kada a sa saboda ban san mutane su gane ma ni Bahaushe ne.
Ko za ka ɗan iya waƙar ko masu kallo za su tuna ta?
Ranga ɗagalle, ranga ɗagalle, samarin duniya ya ya ya.
A wace shekara aka yi wannan?
Shekarar 2001 ne.
Baba, an daɗe ana gwagwarmaya.
An daɗe.
Shekarar ka nawa da shigowa industry?
To yanzu dai na ta sama 13 ko kusan 13 zuwa 14.
Kana acting?
Eh.
Daga ina ka fara? Shin ka fara da fim ne ko kuma wasan daɓe ko kuma stage dai haka gidan wasa?
Ni da drama ma makaranta na fara. Da na fara drama ta a gaban allo ne.
Ka tashi a makaranta a gaban allo?
Inda na yi karatu, da ke na yi karatu da ƙabilu da yawa. So wani lokacin Yarbawa za su fito su yi turancin Hausawa don a yi ma Hausawa dariya. Inyamurai su fito su yi turancin Hausawa a yi ma Hausawa dariya, wannan ya fito ya ma Yarbawa, haka ake yi, amma ba a yi ma Inyamurai. Saboda turancinsu intonation ɗin suna da wahala.
Yana da wahala.
So da haka ba kowa zai fitowa, su ne za su iya ma kansu kuma ba sa ma kansu. Da haka da an fito in ba komai a gaban aji za a fito Sai a zo a "My people, I'm very very happy," irin da Bahaushe ke kiran P da F.
Yanda Bahaushe yake P.
So sai a yi ma Hausawa dariya. So wani abin na damu. Ko kuma a zo a yi ma Yarbawa, Yarbawa kuma su ma sai kowa yana ma Bahaushe. Amma ba a yi ma Inyamuri, kuma Yarbawa ma ana musu. Ka gane? Saboda su ma ana musu. Amma na Inyamurai saboda wahalar intonation ɗinsu na da wahala, sai ba a yi musu. Kawai sai na ga, to ai ni zan iya yi. Akwai wani malamin mu, shi lecturer namu da ya shigo, in ya shigo yanda yake turancinsa da ya fita. Na tsaya na lissafa na ga, to ai ban ba mai jagula turanci ya yamutsa shi irin Ibo. Amma kuma yaya shi ba a yi nashi an yi dariya ba sai na Hausa, duk da mu ba faɗa muke ajin ba. Normal ake yi.
Na gane.
Amma dai na ce to ni ma bari in yi.
To wannan tarihin ka kenan na yanda ka zama actor.
Yau.
Muna so mu ji ɓangaren waƙa, tunda wannan shiri ne da muka yi mishi taken Murya. Duk abin da za mu yi muna so mu yi maganar waƙa ne kuma mu maganar murya. Waƙa na ce ma hagu ce ta ƙi ta koma dama, shine nake so in ji. Ka gaya min ga yanda ka fara. Wace waƙa ce ka fara da ita, kuma ya aka yi ka zama mawaƙin? Har ka ga wannan ɓangaren waƙa yanzu ya fi ma, shin a kaso 100 wane ɓangare ka fi ba muhimmanci yanzu ko ka fi ba ƙarfi? Ɓangaren waƙar ne nawa ka bashi, ɓangaren fim kuma nawa ka bashi?
Eh to, gaskiyar magana ni da ban ba ɓangaren waƙa wani muhimmanci sosai ba. Saboda akwai wani babban amini na, Adam A. Zango, da lokacin da muka yi wata waƙa da shi, Wazobiya.
Wazobiya.
Wazobiya, tun lokacin nan da na fito a wannan waƙa ma da tun lokacin an tona min asiri.
An gane ka.
Mun yi waƙa tare da shi. Dan za ka ji akwai wani guri da nake cewa akwai wasu na magana da ni da Zango ba 'yan Hausa ba. Na ce ku ce wace ce, ku ce mai ta ci ta rage wa baƙin ciki.
Ƙwarai da gaske.
Idan kuma caci ta ci ta samu kurciya don su ciro. Na ce in dai a Hausa ne gidanmu babu baubawan bara. Na ce barewa ta yi biris cikin birgimata a bariyan ce bari ban da bara na kare wa ke bin mutum ba fa. So irin wani abubuwan akwai irin abin da muka yi da shi. Kuma da ke shi ya fi ba, yana ba waƙa muhimmanci, kuma yana ba fim muhimmanci, kuma yakan bani shawarwari akai wa ce to kai ka dage ɓangaren, ka riƙe ɓangaren waƙan nan mana.
Waƙa muhimmanci ƙwarai da gaske.
Tunda kana da basira.
Ko ni ne haka zan ce ma, tunda na ga alamar baiwarka ta ɓangaren waƙa tana da ƙarfi, musamman mutum ne kai da a take za ka iya waƙa kamar Shata. Dan mun yi tafiyoyi da kai na ji yanda kake ƙirƙirar waƙa. To a ɓangaren waƙar da ka riƙe, wane irin gwagwarmaya aka sha, wata irin rana waƙa ta yi ma in ka kwatanta shi da ɓangaren fim?
Eh, wato ai ranaku ma. Saboda mafi akasari da aka gayyace ku taro da 'yan fim da mawaƙa. Duk da ta Hausawan da masu cewa dodo ɗaya ke matsafi, tafiya ɗaya ce, amma idan aka je kan inda za a yi gurguzun aikin, na ɗaya in ba kai mai ba da dariya ba ne, ko kana da wani abu da za to sai dai kai waƙa.
Sai dai kai waƙa, eh.
In kuma baka waƙa to sai dai kai waƙa A'a, sai dai kai waƙar wani.
Sai dai kai rawar waƙa wani. Eh, kai mamin Eh.
Eh, kai mamin. Sai dai ka hau waƙar wani. In dai ba hawa za ka yi kan wurin taro ka yi abin ban dariya ba, to sai dai kai waƙar wani ko kai waƙar ka.
kai waƙa
Wannan su ne kaɗai abubuwan wasa na taro.
To ban katse ka ba, kafin mai nisa masu kallon mu za su so su ga Baban Chinedu a dandalin mu na nishaɗi. Bari mu gangara da kai tunda shiri ne na murya na mawaƙa, kai wa mutane waƙa a nan take, a buga ma kiɗa. Muna da masu buga jita, masu buga kalangu da za su yi maka a wannan ɓangare na zauren. Kai mana waƙa a take.
To bari in shiga in shaƙi shiri sai in fito maka.
Bismillah.
Matata na yi maki laifi, ni ban so na rabu da ke ba. Ni ban so rabu da ke ba, matata ni na yi maki laifi. Hey! Matata ni na maki laifi, ban so rabo da ke ba, na yi saki na zo na yi kuka, wannan hali me yasa haka ne? A'a, ni na yi na.
Labari nawa abun da na yi wa matata, wallahi ni ne nake da laifi. Ni na biye ma boka, ina biye ma boka, shine ya kai ni na doki mata, na sake ta ta nemi doka. Allah sarki ya tsina boka wanda ya sa ni na yi halin, a yanzu gashi ina ta kuka. Matata, ki yi mani, matata, na yi maki laifi. Ki yafe mani ki dawo, ki yafe mani ki dawo, gashi na zo har ina ta wake. Wanda ya faru sai ku ji shi. Wata rana mata na su guda biyu ne, wata rana guda cikinsu ta zo ta haifu. Bayan ta haifu sai ba jini. Abun da ya faru ku biyo ni, mata na guda biyu ne, guda ciki sai ta haifu, jini ya mata karanci, matata sai ta fizge-fizge. Tana ta fizge-fizge a daki, tana ta haka haka na kamar abun babu lafiya ne. Waɗansu su ce da jifa, waɗansu su ce aljanu. An bani shawara ne sai ko na kai ta gida na boka. Boka ne ya cuci baba, bokan nan ya cuce ni baba, ya kai ni ya baro ni, ni ina nan. Boka sai ya sanya turare, ya hura hayaki, ya zare idon shi ya yi haka nan, ya duba ta nan gu, sai ya kalle ni ya ce, "Baba, matanka guda nawa ne kai?" Na ce da shi mata na biyu ne. Ya ce ai guda ɗaya ce maiya ciki ce, ita ta kama wannan. Zuciyana sai ya baci, zuciyana sai ya zafi. Matata ta kama wannan, ya ce ƙwarai ita ta kama wannan. Na ce da shi boka ka duba fa, matata mun daɗe fa, shekara 10 ni da ita, ya za a yi har ta kama wannan? Ya ce tun can asalinta maiya ce, ba ta nuna mani ne, sai yanzu dan ta gani da wannan. A take raina sai ya baci, zuciya ta baci, na ɗauki sanda na tai gida, na ɗauki matata na sake ta, ashe ko boka ya mani karya. Baban Chinedu, na yi maki laifi, matata ban haka nike ba. Bayan na sake matata, na doke matata, sai na dan tunani, ya na doke matata, ya na sake matata, sai kuma ne wannan yi tunani abun da boka ni ya gaya min. Tun da maiya ce na sake ta, sai na koma ina ta barci. Kuma ina tunani yau matata na sake. Ga 'ya'ya duka ta zuba min. 'Ya'ya namu shida, shekara namu 10, 'ya'ya namu ko shida. Yau kuma na sake ta matata, me ya faru ne? Na koma gida na boka, boka ya kara ce mun, ina matana? Na ce mai na sake ta. Ya ce mun na yi daidai. Bayan na yi ko wannan kwana 5, mata da nake so in ga ta warke ba ta warke ba. Me ya faru ne? Kwana 5 tana ta fizge-fizge, kwana 5 tana ta fizge-fizge, babu sauki. Na sake ta, babu sauki.
Ta ya ce, "Baban Chinedu, wai me kake yi gida na boka? Matanka tana nan ciwo ba irin wannan ne ba, ciwon gidan boka ne ba." Ya ce mu kai ta asibiti, wataƙila jini ne ya yi karanci. Na ce da shi, "Kai ko likita ne?" Ya ce ya taɓa gani irin wannan ta faru gidansu, ƙarshe an ce jini ne ba, ƙarshe an ce jini ne ya ƙare, shi ne ya sa suke ta fizge-fizge. Mun je ganin likita na farko, sai sun anshi matata suka kai gado suka bata magani, sai can suka bata jini ya zo aka kara. Washe gari matata ta tashi ta ce ma, "Wai me ya faru ne?" Na shiga dogon tunani, ni ina tuna matana har da masu kallo duba su san me ya faru ne ba. Na saki matata babu laifi, boka ne ya saka ni wani. Allah wadai haliya na boka. Baban Chinedu, ina ta roko matata, don Allah ki dawo, don Allah ki dawo. Wallahi ban so rabo da ke ba, dan na so da ki dawo. Allah wadai hali na boka ya sa ni na saki na mata.
A shirin murya ne ake tattaunawa da duk jama'ar mu. A shirin murya kunji ake tattaunawa da duka mawaƙa. A shirin murya ne ake tallata haja ta duka mawaƙa. Ga mai sauraro, ga mai gani, har mai nema zo gata. To ni waƙa ne a take ba na wasa, wanda duka ya tsaya kun ga dole za ya yi kauce. Sama. A shirin murya ga Nazifi Asnanic wanda sai ne suka yi. Sama. A shirin murya ga Nazifi Asnanic.